Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma kowa ya tashi cikin lafiya. To ‘yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Allahumma akhrijna min zulmatil wahmi wa akhrijna bi nuril ilmi. Allahumma aftahna abwaaba fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabaka al-karimi wa kalamuka al-imlaq rabbul arshil azim. Allahumma nawwir qalbi wa shrah li sadri wa dalliq bi lisani wasta'mal bihi jasadi bi hawlika wa quwwatika wa la hawla wala quwwata illa bika rabbal alamin. ‘Yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Da farko dai ba mu yi muku bayani akan wannan sirri, duk da ma dai akwai bayanai gashi nan a jikinsa. To amma dai a yi muku da Hausan nake ga dai kamar zai fi, saboda ba kowa ne zai iya karantawa ba. Ga nan dai bayanan a ƙasa. To wannan bayani da za a yi muku shi wannan dai, wannan sirri mai albarka akan shashatau ne. Shi kuma shashatau kowa ya san shi, ma'ana saɓani kenan. Wannan na saɓani ne. Da yardar Ubangiji kuma in aka yi shi za a ga amfanin abin in Allah ya so ya yarda. Saboda akwai wanda suke tambayar mu akan wannan na saɓani ɗin. To gwara mu kawo muku shi domin kowa ya amfana da shi da yardar Ubangiji. To ‘yan uwa, kamar dai yadda muka saba ne, ya kamata ga shi nan dai yadda ake yin sa. Ba na muku bayanin sa dai gaba ɗaya. Ga nan yadda ake yin sa, za a rubuta shi ne, rubutawa ne. Za a sha, za a shafe jiki, ya zamanto ko ina jikinka ka shafe shi gabaki ɗaya. In ka sha kaɗan rage kaɗan, ka shafe jikinka gaba ɗaya. Da yardar Ubangiji in dai saɓani ne, in Allah ya so ya yarda, kuma ba sau ɗaya ake yi ba, sau uku ake rubuta shi. Wannan hatimin a tsaya a rubuta shi sosai don Allah don Annabi. Ya rubutu sosai kuma komai ya fito. Muna dai ƙara jaddada muku saboda ana samun saɓani akan wannan lamarin. Kuma kamar yadda muke gaya muku ne, ma'ana ka ɗauki abu a cikin majmu'ar ka amfani da shi ba ka ga ya tashi ba. To gaskiya yawanci, yawanci gaskiya mutum bai da ƙarfin mustajaba. Bayan haka mutum ya kamata in ka yi abu a cikin duk abin da ka yi shi, ma'ana ka yi sadaka a kai. Ba kawai ka yi ta yin abu kawai haka ba, ba ka yi sadaka ba. Shi ma wannan yana kawowa ƙin tashin abu. Ma'ana ya kamata duk abin da ka yi ka ɗauka ka yi a cikin wannan majmu'a tamu, to gaskiya ya zamanto ka ɗauki wani abu ka yi sadaka da shi. Ko ƙosai ne, ko waina ce, ko kuɗi ne ka ɗauka ka bai wani sadaka haka. To kai kanka ka fi ganin amfanin abun. Kuma abun sai ya fi tashi wallahi. Abun sai ya fi tashi. To amma mutane da dama sai ka ga suna cewa mun yi kaza ba mu ga abu ya tashi ba. Malam ya dai ya to gaskiya kusan yawanci wannan kuma abu na farko, yaƙini da abun. Wato ma'ana kar ka sa kokwanto akan abun. Abu na farko kenan. Ma'ana shi fa kayan Allah ba a kokwanto a kai. In ka sa kokwanto, wato kana nufin kenan Allah ba zai iya yin wannan abu ba kenan. Wa iyazu billahi. To kaga kayan Allah ne fa, kuma shi ne ya ba da umarni a yi, ko kuma dai shi ya ba da umarni a yi, za a samu galaba akan wannan abun. To kaga in kai kokwanto akan abun, kaga wato kana nufin kenan Allah ba zai biya wannan buƙatun ba. To kaga na farko kenan. Na biyu kuma ya zamanto duk abin da za ka yi, ka yi sadaka akan abun. In ka gabatar da wannan abun, ka yi sadaka. To shi ne fa muke ta yin fama. Sai ka ga wa'ansu suna cewa sun gwada ba su ji. Wasu kuma su ta bugo mana waya. Masha Allah malam, mun gwada kaza, mun gwada kaza, mun gwada kaza, mun gwada kaza, wallahi malam mun ji daɗi. To irin wannan muna jin daɗi. Allah ya yi albarka, Allah ya ji ƙan iyaye, Allah ya saka da gidan aljanna, Allah ya biya buƙatu, Allah ya waye. In ka san bakin wani ba ka san bakin wani ba. To da Allah ‘yan uwa, da Allah duk sirrin da za mu jarraba a cikin wannan majmu'a ta gida ya zamanto a ce muna ikilasi da abin, muna ikilasi da abin. Wato ma'ana abin kawai zai yi in Allah ya yarda. Ma'ana kawai ka sa zuciyarka ɗaya. Amma ka sa kokwanto, to fa gaskiya shi sa muke shan wahala. Duk inda za ka ɗauki abinmu a cikin wannan majmu'a tamu ka yi kokwanto a kai.
To gaskiya za a yi ta yin wahala akan abun, saboda abun ba zai yi ba in dai har za ka sa kokwanto akan abun. To shine. Amma in dai baka sa kokwanto akan abun ba, to abun da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, wannan abun kamar yayi ne ma in Allah ya so ya yarda. To amma in dai kace za ka sa kokwanto a kai, to abun nan gaskiya ba zai yi ba. Saboda me yasa? Ka raba zuciyarka biyu. Ka raba zuciya biyu, kana ta kokwanto abun zai yi, abun ba zai yi ba. Ka ga wannan ka shiga ka sa wani ƙaulani a cikin zuciyarka. To shi yasa ne muka ce ba mu kawo muku wannan saɓani dan Allah dan Annabi, 'yan uwa, ku jarraba dan Allah ku gani. Da yardar Ubangiji, in dai neman ka ake yi, in dai kai ake nema, to wala ba za a taɓa samun ka ba har abada. In dai kai ake nema, in dai kai wannan, da yardar Ubangiji. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.